Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darasi na 18 shine jarrul ism, ma'ana yin wasali ƙasa na suna. Wasu haruffa ne zai kawo wanda ake ce musu huruful jar ko huruful kafd. To in suka shigi suna, madadin ya kasance a halin da yake ciki, sai zama ya ɗau wasali ƙasa. Misali na farko shine nazalal matru minas sama'i, ruwa ya sabka daga sama. As-sama'i zai kasance ne as-sama'u, amma saboda harafin min ya shiga jikin shi sai ya zama as-sama'i. Ya'ti samku min al-bahri, ma'ana ana samun kifi a kogi ko ana kamun kifi a kogi. Sa'al jaishu ilal maidan, rindina ma'ana ta tafi zuwa maidan, sansaninta. Sai mu fasara maidan anan da sansanin ita runduna. Saratil mashiyatu ilal haqli, almashiya duk wata aba mai tafiya da sawunta, ma'ana da kafafunta, to ana ce mata mashiya, ma'ana mai yin tafiya. Sarat ta tafi zuwa gona, misali kamar dabbobi ko abin da ya kama da wannan sun shiga gona. Yanzilul jundiyu anil hisani, aljundiyu soja ko soji, yanzilu yana sauka, anil hisan daga doki. Yadhhabu al-khawfu anil tifli, al-khawf tsoro, yadhhabu yana tafiya, ma'ana yana gushewa, anil tifl daga yaro, ma'ana yaro yana girma tsoro yana fita daga ran shi kenan. Yatful khashbu ala al-ma'i, al-khashbu katako ko wani ice haka nan, yatfu yana zagayawa, ma'ana yana yawo, ala al-ma'i akan ruwa. Yasqutu thamaru ala al-ardi, athamar ɗiyan itace, yasqutu yana faɗowa, ma'ana suna zuba, alal ard akan ƙasa. Yanbahul kalbu fil bustan, kare yana haushi a cikin gona ko kuma garka. Dakhala, yani dakhala al mujrimu fi sijin, al mujrim ɗan daba ko wani kangararre haka nan, dakhala ya shiga, fi sijin cikin sijin, ma'ana an kama shi. Sijin shine gidan kurkuku. Qashartul fakihata bisikin, na tsaga alfakiha, abin marmari ko wani mangoro ko abin da ya kama da wannan, shine alfakiha, duk wani nau'in kayan ɗanye, bisikin da wuƙa. Ƙashartu wannan na tsaga shi. Ya taqatalu aljunud bisuyuf, aljunud jam'i ne na jundiyu, sojawa ko runduna ko sojawa da yawa. Ya taqatal suna yaƙi tsakaninsu, ma'ana bisuyuf da takobbai. Takobi shine as-saif, jam'in shi shine suyuf. To in ka duba duka suna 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 ne duka ƙarshen jumla. In ka duba kuma sun ɗau, kowanne ya ɗau kasra, shine wasali ƙasa. To ba abin da ya haifar da wannan sai min min da ila ila da an an da ala ala da fi fi da kuma ba'un ba'un, bisikin bisuyuf. Alja'izatu lissabiqi, kyauta ko wani sakamako ko tukuici, lissabiq ga ɗan tsere, ma'ana wanda ya ci gudu ko wani sukuwa ko abin da ya kama da wannan. Ishtaraitu quflan lil khazana, na sayi kwado, shine qufl, lil khazana. Khazana abin da ake ce shine drawer kenan, ka sayi makullin ka dan ka rufe drawer ka. Lissabiqi lamun shine harful jarri anan, al khazana lamun shine harful jarri anan hailau. In muka kula dukkan su wannan sunaye ne da ya kamata su ɗau rufa rufa, amma sai suka ɗau wasali ƙasa saboda shigar wannan haruffan da muka zana a baya. Bahas alkalimatul akhira, kalmomi na ƙarshe su ne daga as-sama zuwa al-khazana. Fi jami'il amsalati sabiqa, cikin taron dukkanin misalan da suka gabata, kullaha asma'un, dukkan su sunaye ne, tun daga as-sama, al-bahar, al-maidan, duk sunaye ne. Wa kullu ismin minha masbuqun bi harfin, kowane suna daga ciki an riga shi da wani harafi. Fa fi ta'ifatil ula tajiduha masbuqatan bi min, cikin ta'ifa wasu jama'a kenan, ma'ana cikin jumloli al'ula na farko, tajiduha masbuqatan bi min, zaka same ta an riga ta da min, kenan sunan farko min. Wa tajiduha fi ta'ifati thaniya masbuqatan bi ila. Abin da ke so ka gane, na farko an riga su da min, na biyu an riga su da ila. Wa fi ta'ifati thalitha masbuqa bi an, wa fi ta'ifati rabi'a masbuqa bi ala, wa fi ta'ifati al-khamisa masbuqa bi fi. In ka kula duka wannan abin da ya zana a ta'ifa jama'a wani jumloli, an ce ta'ifa wata jama'a, to amma anan jama'a da yake nufi jumlolin da suka zo.
A jumla ta biyu kaza, a ta uku masbuka bi an, a ta huɗu masbuka bi ala, a ta biyar masbuka bi fi, wa fi sadisa masbuka bi bilba. In ka kula duka za ka ga a kowace jumloli biyu biyu da ya kawo, wani guri an riga da ala, wani guri da fi, wani guri da ba'un. Wa fi sabi'ati masbuka bi allam, kamar lil khazana wancan an riga sunan da lam. Wa iza ta'ammalna, in muka lura, akira kullu wahidin, ƙarshen kowane ɗaya, min hazil asma al masbuqa, daga waɗannan sunayen da aka riga su, bil hurufil mutaqaddima, da harufan nan da muka zana daga min zuwa alba da lamun, wajadnahu majruran, sai mu ga duka sunayen nan sun ɗau wasali ƙasa. Wala sababa li hadha jar, babu wani dalili na wannan jarri, illa sai dai dukulu hadhihi huruf, shigar wannan harfan kenan, min kaza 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 zuwa fi zuwa lam zuwa ƙarshe. Wa min ajli dhalika, to saboda haka ne, tusamma, ake ce musu huruful jarri, haruffa da suke sa yin wasali ƙasa. Alqawaid, ƙa'idodi, ta 22 a littafin, ta ɗaya a darasin. Ya jirrul ism, suna yana yin wasali ƙasa, idza sabaqahu harfun, in wani harafi ya shige shi, ma'ana ya rigaye shi, min hurufil jarril atiya, daga harufofi masu sa jarra wanda za su zo. Wahiya, ita ce, ma'ana su ne min wa ila wa an wa ala wa fi wa alba wal lam. To wannan suna daga cikin huruful jarri kenan, sai ka hardace su. Duk inda kaga wannan suna ya zo bayan sun zo, to sunan nan zai ɗau wasali ƙasa. Shine darasin namu. Tamarini na farko ya ce ayyin kullu harfin, ka ayyana, ma'ana ka gwada mana kowane harafi, min hurufil jarri, daga cikin harufan jarra, fil jumalil atiya, cikin wannan jumlolin da za su zo. Washkulil asma'a ba'da kullin minha, kayi wasali akan sunayen bayan kowanne daga ciki. Yaqta'u najjarul kashaba bil minshari. Kaga nan sai ya kisa ma kasra dan yaga ka gane harafin baya na kawo jarra ko baya kawowa. Yaqta'u, yana cirewa ko yana yankewa ko yana datsewa. Annajjaru, minize, mai aikin katako, irin masu yin gadajen, shine annajjar. Alkhashab kuma kamar yadda ya gabata katako. Bil minshar, abinda ake cewa minshar, wannan gratuwar, wannan abin yanka katako, ta ita ake cewa alminshar. Na biyu shine ra'aitu ta'ira fil qasaf, wannan dan keji kejin na tsuntsu da ake sashi. Yaqta'u al-qitaru al-masafata, jirgin ƙasa shine qitar. Yaqta'u, yana datsewa, ma'ana yana rage ta, al-masafa ma'ana distance tsakanin nan da can, bain al-qahira, tsakanin al-qahira, ila al-askandariya, zuwa Iskandariya. Kamar ka ce jirgin ƙasa yana rage tafiya daga Kaduna zuwa Kano misali. Fi salasati sa'atin wa 20 daqiqatan, cikin awa 3 da minti 20. Lilbustani, na ga gona ko garka, babani, ƙofa guda biyu. Wa ala kulli babin, a bisa kowace ƙofa, harisun, akwai mai gadi. Imtana almaridu anil akali, mara lafiya ya hannu game da ci, ma'ana ya bar ci kenan. Al'akalu ne sai zama al'akali saboda harafin an ya zo. Wa asbaha, sai aka waye gari, tunda ya daina ci, la yaqwa, baya da ƙarfi na jikin shi, alal mashiyi, a bisa ya samu damar tafiya kenan. Ala ya zo, shi yasa ya zama almashi, asalin shi almashiyu, tafiya kenan. Za mu takaita a nan, sai a darasin gaba insha Allah. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.